أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله تعالى عن الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo yammaci bayan wannan da ne sha ga wata hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 1 wata 3, shekara ta 2021 miladiya. الذي هو كثير الفوائد، محمد بن شمس الدين ابن قيم الجوزية رحمه الله. Za mu sabon fasali, sabon ƙa'ida. Faslun an-ni'amu thalatha. Haka ne, fasalin da bayanin cewa ni'imomi kashi uku. Ni'amu jam'u ni'ima, jam'i ne na ni'ima. Ni'ima ita ce wata baiwa da Allah ya yi wa shi ko ga bayansa gaba ɗaya. Dukkan mu a rayuwa ƙarƙashin ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'ima ita kowace girma. Ni'imar lafiya, akwai ni'imar wato zaman lafiya, akwai ni'imomi yawa na abinci da abin sha Allah ya ba mu da sauransu. Aka dunkule ni'imomi sai ce kashi uku ne. Ba mamaki ka je wuri ka ji an ce ni'ima ta kasu kashi biyu ko kashi huɗu ko biyar ko sama da haka. Kowanne yana faɗa yadda abin da yake a wani. An-ni'amu thalatha, ya ce ni'imomi guda uku. Ni'matun hasilatun ya'lamu biha al-'abd. Ta farko, ni'imar da take ta samu kuma bawa ya san da ita, ya sani. To yanzu mu kowa ya san yana da lafiya gwargwado. An bai lafiya zai iya tafi saurari karatu, yana wataƙila suna can ba su iya zuwa ba. To wannan ma mun san
Insha Allah.
Ga ni'imar ji, ga gani, ga ta sauran da to akwai imani da muke da tabbacin imani da Allah da manzansa da sauran rukunin imani. To ni'imar da take kaga ka same ta ɗaya ke. Ka same ta kuma ka san ka samu. Haka ne ko? Ita ce ta ɗaya. Wa ni'matun muntazaratun yarjuha. Da ni'ima kai na biyu, ni'ima wadda mutum ke yana fatan ya samu. Ita ce ta biyu. Ni'imar da ka riga ka samu kuma ka san ka samu. Akwai ni'ima wadda kake fatan ka samu. Kana wata kamar aljanna. Can ƙarshe gaba ɗaya ke. To, a nan duniya. Kuɗi. Wani kuma lafiya ake
Lafiya da imani.
Wani yana jiran ila ba ila mata da ciki yana jiran sauka lafiya. Wani kuma aure ya samu. Ila sa rana ko ana neman a wani kuma mukami, mulki yake jira wanda ya buƙata shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka akwai ta duniya, akwai ta lahira. Babban yawan da muke jira kuma sa babu kamar mu aljanna. Allah ya taimake mu. To, duk abu, duk ni'imar da ta kuma kana sa rai ka samu, to ita ce kashi da malam yake ne. An fahimci wannan? Sai ta nawa? Sai ta uku. Wa ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Ta uku ita ce ni'imar da mutum cikin ta bai san da ita ba. Yana cikin ta ya samu amma bai san Yana cikin ni'imar amma bai san yana cikin ta.
Na'am.
Kamar me ke?
Kamar kana su kana amma gaba gaba.
Eh?
Abin da samu lafiya kana neman ya ƙaru. Ko ake ka samu kana neman ya ƙaru.
To, kaga wannan in baka san da ita ba, ka kawo misali. Ko ba ka ba. Amma da yawa akwai ni'imomi da yawa mutum ya same su amma bai san ya same su. Suna nan kuma tashi. Kamar misali, cisar da muke zama Kwanciyar hankali ta wani ƙasa da kasuwanci lafiya lau da bin hanya kai da kake so da da rana na ba tana komai akan hanya da ba lafiya babu tsalle tsalle cikin a lokacin nan kila musamman cikin ta ba.
Na'am.
Sai yanzu da kuce sannan na da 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 zai zo ya kwanta a waje, ya je kawai da irin sai ya zauna ya kwana, ya zauna ya lafiya, ya dawo lafiya. Makiyayi da ya yawo da dabbobi ko ina hankali kwance, sake ba sai ban yaro ƙarami da kaga wannan din. To irin wannan ne ba da kake da baka saki ba. Da yawa akwai wani ma yanzu kan lafiyar da yake da ita sai yana da ita ba. Sai ta ce zai gane, oh, ashe yana da arziki. Amma yanzu da yake cikin koshin komi yana da, sai ya ga shi bai da komi, shi Allah ya bashi haka. Ita ce kashi ta nawa? Ni'imar da mutum yana fita amma ba ma sai yana cikin ta daɗe, balle ya gode Allah.
Kallon ta wani.
Eh?
Yana tana.
Hange hange. Ko ne ka ta wadda ke zama lafiya da ita, tana son ta, tana addini ta, ba ne kana da ni'ima a nan sai ka auro wata ta gasa. Yanzu yau ba ku ji wani labarin cikin wani kwandon da aka yi a gidan rediyo inda aka ci wani mutum ya ƙone gidan shi, sai tsohon mata shi ya banka da ta saboda kawai bai san ko kuma an matsa dole sai ta dawo. Saboda Allah ya wanda ke zaune gidan shi da matar shi da 'ya'yan shi da suna take kowa da auren wani suna ta yadda rayuwa su ba mai imani ya wannan ai sannan zai gane ne ya ci wata ne ba shi ba ne. A bincike shi wai idan shi suka ci da suka ma dole sai ta dawo, shi yan shi suka ma sai ta dawo, shi kuma bai son ta dawo, sun shi wata shi ba su tare. Ya sake ta hankali ya ta ya mace ta yanzu sun girma kuma suna su sun matsa ai sai ta dawo gidan. Ba da halin da su suna son ta dawo tare da shi, shi kuma ta dawo yana ganin da ya dawo. Ai da shi a ƙarshe ba mu yi. Tun da ya zama da ya a cikin shi ne sun guna bakin ciki, san sa cikin bakin ciki na ƙarshe shi ne sake shi ko bare ko da gidan su sa bakin ciki shi kenan. Ai abin ya zo da amma wasu sunan shi Musa, Musa ne ya sunan musulunci ya amma ya sa musulunci ya ba ba da ila kasan Kaduna ne suna sunan musulunci dan su da suna sa sunayen musulunci. Amma yau ba haka sun kira shi ba, suna suke ba Musa suke kira, sai dai Musa.
Malam, wanda suke ba musulmi ne amma ana kira.
Ya yi ruwa gobara. A yau kama ba gobara ko da aka zo ina take, ina mota ce, ga sanin cikin ɗaki. Ta tashi. Kaga duk wata ni'ima ce wanda ke zaune lafiya bai san da ita. Ni'ima ta uku ne ke Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ciyar da ni'imar da yanzu mun ji uku, bari mu je malam sai ya kuma gare shi. Yace fa arada Allah itimamu ni'matihi ala abdihi. To idan Allah ya nufin cika ma bawansa ni'imarsa wanda ya yi ma bawansa, arrahu ni'matahu, sai shi ni'imarsa da ya mashi al-hadira, wanda ke nan tare da shi, wanda ya samu kuma ya san da ita. Farko kenan ko? Wa a'dahu min shukrihi qaidan yuqayyiduha bihi, sai wani nau'i na godiya gare shi, ya ba da kai aure yuqayyiduha bihi, wanda zai daure da ni'imar nan da shi madaurin. Idan Allah ya bana ni'ima ta farko da aka samu aka santa ne, idan Allah ya so sai kore maka madaurin da zaka daure ta da shi na gode ma Allah, domin ni'imar da yake ba mu yake son mu yi. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wa qalilun min ibadi shakur. Wani mai ce idza kunta fi ni'matin fa inna dhunuba tuzilu ni'am wa hutha bi da'ati wa bi ni'ma far'aha, ka kiyaye ta, ka kiyaye ta, ta samu wurin zama. Ita ni'ima fa inna dhunuba, domin lallai zunubai, tuzilu ni'am, suna bisa da ni'imomin da Allah ke ba mu. Sabon Allah ya kawai da wata ruwa sai ce fa innal ma'asi tuzilu ayyuka suna kawai ne wa hutha bi da'ati al-ula, ya ce kewaye ta kuma da yi ma Allah mahalicin mu a da yi ma Allah da'a, kewaye kai ta kada ta gudu. Ya ce farar ya sari'u niqam, mahalicin bayi mai gaugawa a wanda ya butulce mai masa. To Allah ya ba mu ikon kiyaye ta. Bayan Allah zai cika ba wasu ni'imar da ya bashi, sai ya bashi damar gode mashi, sai ya zama madaurin da ke daure wannan ni'imar gare shi, hatta la tusharrik, ka daidai shi, hatta la tusharrik, don ka ta daidaice, ta watse, ta tarwatse. Allah ka zai wannan nau'in godiya wanda zai tabbatar da ita kamar imani, aiki na ƙwarai, babu ni'imar da Allah zai bawa kamar ya bashi, kamar ilimi na addini, sanin Qur'ani da sunna, babu ni'ima kamar man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. To idan Allah ya ba mutum Qur'ani, idan Allah ya ba mutum sanin sunna, idan Allah ya ba mutum tsayawa da ibada, idan Allah ya ba mutum kyakkyawar aqida, ingantaccen imani da ibada ingantacciya ba bid'a, ya ba shi kyakkyawar mu'amala, ya ba shi addini da ɗabi'a ta kai, to babu ni'imar da ta kai wannan. To idan Allah ya tabbata cewa sai ya kwanta da yi masa godiyar da za ta zauna, sai ya raba ka da ni kenan. Sai ya ce mai ka zama kana jin sauƙin mi ya Allah ya ce mu. Wannan abin da sharhin da ya yi mana kenan akan yau. Ya ce innaha sharru bil ma'sa, ya ce ita ma tana tarwatsewa ne da sabo. An fahimta, tana tarwatsewa ne da aikin sabo. Wa tuqayyadu bi shukr, wa ana daure ta ne da gode ma Allah. Ana ita da ma Allah godiya. Me godiya? Aikin da za ka yi zuciya da gaɓoɓinka da harshen. Wannan shi ne.
Waffaqahu li'amalin, kuma sai Allah ya datar da shi da yin wani aiki, yastajlibu ni'ma, wanda ke jawo ni'ima al-muntazara, wanda ake jira. Ya shiga sharhin ni'ima ta nawa? Ta biyu. Ni'ima ta biyu ita ce wanda yana fata ya samu. To idan Allah na son mutum da alheri ya cika ni'ima wannan ta da yake jira, to zai gamsu, zai datar da shi, ya dora shi akan aikin da zai ka samu wannan ni'ima ne. An fahimta ko? Waffaqahu li'amalin yastajlibu ni'matan muntazara. Ina wafaqahu wa shi wafaqahu, sai ya da shi wani aikin da zai jawo mana ni'imar jira. Ba sai ba ta biyu ya ga mana jira ta samu, to ya yi gare ta da aiki. Sai Allah na sai mana ita ka same ta, sai ga ya da kai ina ka kai gare ta. Allah ya wa sabu, sai nuna masa hanyoyi Allah wadda ke toshe kai wa shi zuwa ga ni'ima da yake jira, wata wadda ke yanke hanyar kai wannan ni'ima da mutum ke jira. Abin da kake jira da ko shi zai zo ya sami ka, ko kai za ka same shi, ko ba ba, ko kai ka tiya shi yana tahowa. To ai ko in dai abin da zai ko ka je ta hanyar da ka bi kai ne ka san yadda za ka zauna ya sami ko zuwa zai sami. Dan Allah na sai tabbatar mu da wannan ni'ima, sai ya nuna mai hanyar da zai bi ya kai ga wannan ni'ima. Wanda yake jira, wanda yake jira, sai Allah ya sa mutum da sanin hanya ya ganta kuma ya bi ta. Sannan sai gwada mai wanda zai hana ta iso, duk abin da zai kare shi ko ya tare ta kawa ga shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mishi abin da ke tare ta, sai ya nisanci shi. Yana ke tare ta al-ma'asi, al-dhunub. Sai nuna ai abu kaza nan ka bashi, zai hana ka kaiwa. Ba mun ce abin ci ƙololuwa abin da muke jira ba, duk abin da zai kai mu ga aljanna Allah sai ba mai sai ya hanyar ta. Duk abin da zai hana mishi kaiwa gare ta sai ya ba shi ya rabu shi. Allah ta taimaka. Wa faqahu, sai datar da shi da nisanta, sai ya san hanyar da zai bi, sai ya datar da shi da bi, sai ya nuna mishi abin da zai hana kaiwa, sai ya datar shi da barin. Don haka ashe ita kanta ne jira sai da taimakon Allah, shi ne la haula wala quwwata illa billah. Wa iza biha qad wafat ilayhi, in ya samu haka ta gare shi, sai ga ta zo gare shi ya same ta ala tammil wujuh, kuma ta zo mashi akan mafi cikan huskoki, a cikin huska mafi ta. Wa arrahu ni'ama, sai nan da shi ne ni'imomi. An shiga ta nawa? Ta uku. Sai ya sanar da shi ni'imomi alladhi fiha, wanda yake cikin su, wala yash'uru bi, san da su ba. Idan yana sai ya cika masa ni'imar da yake sani ba, to zai sanar da shi yana cikin azaba. Ta yaya zai sanar da kai wanda bai cikin wanda baka sani ba? Eh?
Wani na wanda ke bayar da wanda kan da wasu abubuwa shi bai da su.
Ganin misali, ko kamar abubuwan da na ba da misali da su, ko da cikin rashin zaman lafiya, ai zai sa ga da mana cikin mai hankali, ko kuma wanda yanzu san suna can cikin zaman lafiya ba su samu wannan matsalan ba, suna da labari muna cikin matsala, sai ya zasa su gane su shi na cikin ni'ima.
Ko mu su.
Eh?
Ko mu mutuna.
Ko mu tunatar da su mu ce wallahi ku gode Allah, ku kun gani, ku kun gani.
ka an jarce da irin wata kullum ka ke kawo complain, complain, complain. Wani zai amarya ba in ga kawo wallahi tun da ya aure matan nan yarinya tun da aka aure ta bala'i ya jagoranci wani ya aure nan kusa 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 kusa. Amma ya wata da malam ran da aka kawo ta ba auren nan yana ganin kamar bai sati ba. Na zo ran ba ya tare ɗaki ran na wanda bai shiga aya ba abin da malam ba shi gaba ne wannan da gaba yana sa Allah ya Allah ya makai wannan kan zai abin da zai ƙara fa'idar da mu shine mu gano yadda za mu gano ni'imomin da ya yi muna, mu gano mai shi godiya sai ko kashi nawa ne? Kashi uku. Ta farko, ka samu ka san ka samu ya Allah su ta sai Allah ya ba ku damar godiya wanda za ta aure. Sai ni'ima ta biyu ita ce wanda ake jira idan Allah ya ka kai da sai ya yi sai ya gwada maka hanyar da za ka kai gare ta, ya datar da kai, ya bar an zai tare kare ta, sai ya datar da kai ka bashi. Sai wanda mutum cikin ta amma bai san yana ci ba, idan Allah sai ya tabbatar wa mutum da ita, sai ya kawo ta gane yana cikin, sai ya ba shi damar yi mashi godiya. Gaba ɗaya sai ya gabatar da sani akwai wani a baya da tsakiya, kuma akwai buƙatar sanin yawan nan san Allah ya yi mana godiya. An kuma tsakanin adam da adam ana samun wannan idan mutum na a gida kai amma kai ka sani ne fushi ya yi maka, ya yi maka, amma kullum kana nuna mun bai maka ba, ba ka godiya ba, alama kama sai ya kullum yin gungun don mutum da ba ce kullum yana cewa ya tana nuna mashi kamar ba ya komi ba, ya amfanin zama da shi. To kaga ana ba to kai ɗin kenan da kai ba ita ba kai ma Allah ba zai kanka da Allah ba abin da kai komai je maka. Wa ma bikum min ni'matin fa min wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ba mu godiya. Yace wa yuhka ana haiwan kissa ana arabiyyan wani ban bayani da khala Rashid ya ga wurin sarki na zamani nashi wanda ke cewa Rashid. Qala, sai ya amiral mu'minin, ya kai sun mu'minai, sabbata Allahu alayka ni'am, Allah shi tabbatar maka da ni'ima an tafiha wa'anda kake su bi idan shukuriha, ta hanyar da goma ga Allah ya akan wayannan ni'imomi. Ta nawa ce wannan? Ta farko. Yauwa, ya ce Allah ya tabbatar maka da ni'imomin da kake ta hanyar dawoma da yi wa Allah godiya akan wayannan ni'imomi. Kaga wannan mun ta wannan kauye ba kauye ba ya ga cikin wa haqqaqa laka ni'am, kuma ya maka da ni'imomi allati tajru tarjuha, wanda kake fara ka samu bi husni zanni, ta hanyar kawo wa Da sarki abin burge wa ba sai ma ahsana taqsima. Abu ma yadda ya raba wannan ne duk ne ba ce magana akan ta yasa haka hawa uku. Yace wannan magana tsarin da ka kawo yayi, shi ma ya tashi ya bi shi. To wannan abin da yake kawo da ya labarin karanta da mu a baya. Wannan fa'ida shi tana sai alhawalu wal aqad.
Minti 10.
To minti 10 da yawa. Wannan fa'ida ta gaba tana magana akan alhawadir, sai dai muna gudun ta ɗauke hankalin mu daga wancan da saboda ko ta nazari wannan bayan ni'imomin da a yau sannan ta mu a da muka fito har zuwa yau yana da cikin manya-manyan matsaloli rashin ma sanin Allah ya mana ni'ima ta Najeriya, ko kuma rashin yi ma Allah godiya yadda ya kamata, kamar da nasihar da wani malami da aka yi shekaran jiya ko wannan
Gaskiya. Mahmud
wato kafin wannan abu ne wanda kamata mu yi nazari, kowa ya san cewa yake ne, ina ne ba daidai ba, inda yake daidai sai ƙara ƙoƙari, inda yake ba daidai ba sai ƙoƙarin gyara. Gano haka din yana daga cikin gano abin da zai dawo mana da ni'imar ta kuce mana don mai ma'ana ya rashin gano haka yana ƙara durmar da mu muna zarge-zargen juna ba mu gane mahita ba. Da kuma wa'azin da shi nan shi Abbas Jere ta hanyar jan hankali zuwa yawaita ibada ko Allah subhanahu wata'ala da yawan ambatonsa a kowane lokaci, tuba ga zunubai da kuma taimaka ma masu rauni da yin sadaka da sada zumunci. Duk wayannan ayyuka na da'a wayanda suke nuna da shi Allah subhanahu wata'ala wanda shi Allah ya in muka yi to shi ƙara mana ba ma to ne ba ƙara ta zai kuma sai ta na ta Allah ya taimake mu. Wannan da na karanto wanda ya shi amina da ta radiyallahu anhu: idza kunta fi ni'matin far'aha fa inna dhunuba minha fasala rabbil ula wa rabbil ibadi sari'un niqam wa iyyaka wa dhulma mahma istata'ta fa dhulmu al-ibadi shadidul waha. Yace ka shedin ka da zalunci, ni har ka samu iko yadda ba zalunci ka zalunci. Domin zalunta bayan Allah yana da tsananin haɗari. Muna fatan Allah ya ba mu kiyaye ya ba mu kuma ikon cikin wajen Allah subhanahu wa ta'ala da nisantar haƙoƙin bayan